Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya dangane da rashin tsaron da ake fama da shi a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Najeriya, to yana da kyau ka tsaya ka saurari dukkan rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda take faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wannan rashin tsaron da yake faruwa a halin yanzu da kuma irin abubuwan da suke shirin faruwa a nan gaba a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya ɗin. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro wani al'amari yana shirin faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa babu sulhu tsakanin 'yan ƙasar Nijar da kuma 'yan ƙasar Najeriya akan abubuwan da yake faruwa a halin yanzu. Domin idan ba za ka manta ba mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ta ƙorafi dangane da yadda suke ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani baya iya ɗaukan mataki akan wasu shugabannin, ganin yadda suke kawo sauye-sauye a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba tare da saninsa ba, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa a duk wanda yake ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ba zai iya kushe shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba. A yanzu haka mutane da yawa daga ƙasar Najeriya su ma suna alfahari da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, haka zalika suna addu'a Allah ya ba su mai kishinsa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. A yanzu haka mai sauraro ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Lamuran tsaro na ƙara taɓarɓarewa a wasu yankunan Jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da jihohin Kebbi da Sokoto a tarayyar Najeriya, inda lokaci zuwa lokaci 'yan ta'adda kan babura ɗauke da makamai ke shiga ƙasar su tafka tasa. Akan haka ne hukumomin tsaro cikin gida na Nijar suka ɗauki matakin hana yawo akan babura a waɗannan yankuna. Salisu Bukari na ɗauke da rahoton.
Gumurzu na baya-bayan nan dai da yawa kana a wajejen garin Dogon Kirya da ke cikin gundumar Dogon Dutse a ƙasar ta Nijar, wanda ya kai ga rasa rayukan jami'an tsaron ƙasar kimanin 10, wasu kuma bakwai suka samu raunuka. Hakan ya sanya gwamnan jihar Dosso tare da wata babbar tawaga isa garin Dogon Dutse domin jajanta wa iyalan sojojin da harin ya rutsa da su. Sai dai kuma a hannu ɗaya sojojin na Nijar sun ce sun fatattaki 'yan ta'addan fiye da zato. Amma kuma ganin duk da haka lamarin da yana ƙara ƙamari. Ministan kula da tsaron cikin gida na ƙasar ta Nijar ya ba da umarnin ɗaukan matakin hana yawo da babura a yankin da matsalar tafi kamari. Sumana Fodi, ɗan ƙungiyar farar hula ne, na ganin cewa wannan mataki dai shine ake cewa abin da ya tura ɓera cikin wuta ya fi wutar zafi.
Shi illa wannan hana jigila ta motoci, matsalar shi talauci za ya addaban mutane, tun da tattalin arziki dole za ya yi ƙasa. Ka gani lallai sai a ce abin da kaga ya sa kusu wuta ya yi wuta zahi.
An sha ɗaukan iri-irin waɗannan matakai, amma kuma a wasu wuraren sai an sha fama da al'umma wajen ganin sun yi biyayya ga matakin.
Farfesa Dukku Abdulrahman masanin harkokin tsaro ne da ayyukan ta'addanci a ƙasar ta Nijar. Ya ce akwai matsalar rashin biyayya ga dokokin da ake ɗauka a karkara, wanda hakan ke kawo cikas da dama.
Al'umma cikin rashin fahimta mun ɗago da cewa akwai mutane da yawa wanda doka a ɗauke ta, amma sai ka ga ana taka wannan doka. To 'yan ta'adda suna kamar amfani da wannan rashin ƙarfin doka a cikin yankunan da ake ɗauka wannan dokokin saboda su ma su samu su yi sintirin su. Babban abin da ya kamata mu gane shine cewa lalle ba wai tabbat ne ba a ce wannan kuduri zai kawo ƙarshen ta'addanci, amma yana da muhimmanci wajen rage yin shi.
To koya su mazauna yankin suka ji da wannan mataki? Tambayar kenan da newa ɗaya daga cikin 'yan yankin da wannan matsala ta rashin tsaro ke afkuwa, wanda bai so na ambaci sunansa ba da ma sunan garin nasu.
Wallahi mu wajen mu suna biyowa suna amsa mutane bisa shi can tsakanin iyakar Najeriya nan. Amma zirga-zirga a ce a hana tayar mashin gare mu babban matsala ne. Don wallahi ko za muna ƙauye ko kuma hakan ga yanzu dai musamman doki yanzu ya waya. Amma wani waje kuma gyara ne. Don saboda su ƴan ta'addan da mashin na suka tawasa yaudarar mutane. Da ba a yi sati ba can iyakan nan Najeriya nan sun to sun amsa mutane bisa shi.
Sau tari dai gwamnati na ɗaukan irin waɗannan matakai na hana yawo da babura, sai dai kuma duk da haka mazauna yankunan na kokawa ne da matakin da ake ɗauka, wanda ma a wani lokacin suke ganin tamkar ba a yin abin da ya dace don fitar da su daga kangin na matsalar tsaro. Sai dai kuma ga masanin harkokin tsaro Farfesa Dikko Abdulrahman ya kyautu farinka ɗaukan matakan faɗakarwa gabanin ɗaukan irin waɗannan matakai.
A kulliyomi in za a ɗauka wannan doka, ya kamata a tada tawagogi iri-iri wanda za a tai da mutane a cikin wannan yanki saboda a waye ma mutane kai, musamman bisa irin hatsarin da suke cikin shi da kuma meye manuhan wannan doka da za a ɗauka.
Abin jira gani dai shine tasiri ko kalubalen da wannan mataki na hana yawo da babura zai haifar, da ma kuma batun yi wa dokar biyayya.
To a tarayyar ta Najeriya ta gwamnati ce ta bayyana cewa tana ɗaukar sababbin matakai domin daƙile sake ɓallar kai hare-hare na ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar da ma wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka ɓalla a jihohin Niger da Kwara, inda ta ce an samu gagarumin ci gaba a ƙoƙarin samar da tsaro. Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko da wannan rahoton.
Ƙoƙari ne dai gwamnatin ta ce tana yi na katsa hanzarin ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke kai hare-hare a sassan Najeriya, wanda ta bayyana cewa ta fara samun nasara na maido da zaman lafiya, musamman tafiye-tafiye akan wasu manyan hanyoyin ƙasar da a baya suka zama hanyar garkuwa da jama'a domin neman fansa. To sai dai a 'yan watannin nan an ga sake ɓullar kai hare-hare na ta'addanci musamman a jihohin Borno da Yobe. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar da ya sanya wa 'yan jaridu faifan bidiyo na mutanen da suka ba da tabbacin samun wannan sauƙi, ya ce suna sane kuma suna ɗaukan matakai.
Yanda 'yan ta'addan nan suka tada ƙaimi a duka maƙotanmu na kusa-kusa, to wannan yana sa ƙaimin ya ɗan shigo cikinmu. To amma an farga, an san me suke, kuma mun ɗauki matakai. Shi kansa gwamnan Borno ya ce an samu tsaro fiye da kima, amma wannan abin da ya zo na kwanan nan yana so ya ɓata tsaron.
Samun zaman lafiya a ƙasar Siriya na zama wata sabuwar barazana ta watsuwar makamai da ma 'yan ta'adda, kamar yadda ya taɓa faruwa a lokacin da tsohuwar gwamnatin Libya ta rushe. Wannan ya ƙara zama abin dubawa sanin halin da ake ciki a yanzu a ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar tun bayan da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
Harkar tsaro ba harka ba ce kawai ta ƙasa guda ɗaya. Idan ka lura makaman da aka yi amfani da su, ai shugaba Buhari ya faɗi a can baya. Cikin wannan rigingimu da aka ta yi a ƙasashen Libya da wasu ƙasashen wato gaba ta tsakiya, su ne suka gangaro suka samu suka taho har suka shigo Najeriya. To yanzu gwamnati ta ɗauki mataki ƙwarai da gaske na tabbatar da ba a ƙara barin kafa yanda wa'annan makamai za su sake gangarowa su shigo mu ƙasa domin a samu a ci gaba da mamu ɓanna ba.
Daƙile hanyoyi da 'yan ta'adda ke samun makamai da abubuwan da suke fashewa da suke kai hare-hare a kan jama'a a Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka muhimmi ne a wannan mataki. Muhammad Sanusi jami'i ne a ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro.
Suna amfani da irin bama-bamai suna tadawa a wurare. To akwai fasaha yanzu ta zamani wadda ake amfani da ita, ake turawa ba tare da mutum ba ta gano daga sama cewa wannan wuri akwai bam da aka binne ko kuma akwai wani abu da zai tada ya cuci jama'a. A yi amfani da shi da wannan ilimi domin a tabbatar cewa wannan abu bai ci gaba ba insha Allah.
Ƙara dagewa da ma jajircewa da 'yan ta'addan ke yi na jefa tambayoyi mabambanta Musamman fara amfani da jirgi marasa matuƙi da suke wajen kai harare ga sojoji da fararen hula a Najeriya. Har ila yau ga ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar.
Wayannan jirage da suke aiki da su ba wasu jirage ba ne da za a ce irin na sojoji. Jirage ne irin naku na ɗaukan hoto, amma masu ƙarfi, masu girma, suke ɗaura musu ɗan ƙaramin bom su rinka jefawa mutane. Muna da matakai na ƙwarai na yanda za mu daƙile wannan lamari.
Najeriya dai ta bayyana cewa ta samu nasarar daƙile sabuwar ƙungiyar da ke kai hare-hare ta Mamuda a jihohin Kwara da Naija. Sai dai har yanzu ana ci gaba da fuskantar yiwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amuran suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shi ne su ga cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya shirya da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu sakamakon juyin mulkin da aka yi. Mai sauraro, ka san cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙururu ya fito ya nuna baya goyon bayan a ci gaba da mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shi har a yanzu babban burinsa shi ne a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum kan kujerarsa, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu, kuma wanne fata za ka yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya dangane da irin abin da yake faruwa a tsakaninmu? Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.